Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wallahi na ga miss call ɗinka, amma lokacin na shiga wanka ne ka kira ni, sai yasa ka ga ban ɗaga ba.
A wallahi tallahi kada ki ji komai wallahi. Na san ba yadda za ki ga wayata a ce baki ɗauka ba.
To ai kai ma ka sani. Eh, zan kira kan anjima kaɗan, bari in je ni, mommy tana jira na falo, za mu yi wata magana da ita, idan na dawo zan kira ka.
To shikenan, it's alright. Sai kin kira. Zan jira diya.
Eh wala, ka kula min da kanka.
Wallahi ina son ki sosai wallahi.
To shikenan, bye bye.
Baby, baby.
Rayya, da Allah ina so ki je kicin ɗin nan. Ki duba wannan ragowar nama da kifin nan, ki tattara su ki ba da su. Ki wanke firij ɗin, kin ji ko? Na yi waya yanzu za a kawo mana wani. Maza Rayya. Bilkisu kenan. Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokwanto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya?
Sallar? To azahar da la'asar ce.
To nawa nawa ake?
La ilaha illallah. Kina ‘yar musulmai, Hasina, amma baki san sallah raka'a nawa zaki ba? Azahar da la'asar zaki. Wallahi Hasina, wannan shi ya tabbatar min da cewa ƙasar wajen ma da kike tafiya ba kya yin sallah, ba kya addini. Raka'a hurhuɗu zaki je ki.
Allah momi kina da matsala. Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan yi shikenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutuwa.
Ta.
Ke, me kike kallo munafuka? Ba ki aikin gaban ki kina gulma ko?
Dakata. Ina son magana da ke. Kin san dalilin da yasa nace ki zauna ki saurare ni? Amma dai kin san Alhaji Sarai bai san an kore ki ba ko daga makaranta.
Na sani mana.
To wannan karan shine karo na uku da aka kai ki makaranta ƙasar waje ana da ki an koro ki. Mun yi waya da shi yanzu ya ce min zai dawo daga Dubai jibi insha Allah. Amma fa ki sani Hasina, wallahi na gaji da ɗaukar laifinki. Na gaji da faɗan da Alhaji yake mun. Don haka ya ce dama ni nake ɗaure miki gindi kike yin duk abin da kika ga dama. To wallahi ki tanadi maganganun da zaki faɗa masa idan har ya dawo. Shine dalilin da yasa nace ki zauna ki saurare ni ki ji. Sai ki ji.
Allah ya kai mu sai ya dawo.
Allah ya shirya min ke Hasina. Kai.
Hajiya, dama bata iya sallah ba?
Ke Mero, kin ci gidanku Mero. Ka ga munafunci. Me naki a cikin wannan maganar?
Allah ba ki haƙuri Hajiya.
Ya sa ido ce ke ma Mero? Oh. Ta, ina ganin rayuwa.
Kai mai gadi. Baba mai gadi. Ina Idi direba yake?
A Idi tun ɗazu Hajiya ta aike shi bai dawo ba.
Okay. Dan Allah ba, ka samo dosta ka zo ka goge min motar nan saboda ta yi kura da yawa, ina so zan yi amfani da ita.
To in ban da abin Hasina, ni da nake mai gadi, aiki na fa kawai in buɗe ƙofa in rufe, kuma a ce in shiga harkar mota.
Baka ji ni na ce ba? Cewa ne ka nemo dosta ka goge min mota saboda ta yi datti, so nake in fita yanzu, kuma yanzu zan dawo.
Zo ki gyara tarbiyarki zai fi dacewa a kanki. Sai ki yada halin ƙawaye, zuciyarki za ta waye.
Wato abokina, jinka, kar ka taɓa yadda zuciyarka ta mutu.
Shaye-shaye babu
Ka zamana koyaushe kana da ƙwarin zuciya, ka nemi na kanka.
Wallahi.
Ka ga rayuwa mutum ya zauna baya neman na kansa, wallahi yana cikin matsala.
Kai dai wani lokacin akwai irin ideology irin na ajawuna wallahi tallahi. Wa yake wani zancen neman na kai, kai kana wani zancen neman na kai. Masu kuɗi kullum ƙara kuɗi suke yanzu. Mu kuma kullum muna neman gashi ba a samu. In baka shawara idan zaka ji, na rantse da Allah gwanda ka je ka nemi 'yarsu. Ka jira idan sun mutu sai ka bi ka turmushe dukiyar a turmushe ta da kai. Eh, wani neman na kai kullum kana wahala ka je neman aikin ma duk babu.
To bari ka ji abokina.
Aba, Alhaji, kai.
Ai ka ji irin tunanin naka. To abin da nake so ka gane, da mai kuɗin da ita 'yar mai kuɗin, duk in ka dage ka nemi na kanka za ka iya wayuwar gari ka zo ka fi su.
Kai, kai. Wannan wata shawara ta banza kake bani. Ni wallahi ɓata lokaci, ka san ma me ya faru? In ga ma mutumina. A rantse da Allah Instagram na samu da zan ka daidai yarinya ba ta wasa ba fa.
Ai ka ji zance.
Idan ka ga yarinya kwata. Ai mun yi da ita ma cewa za mu haɗu. Wallahi talla zan ka. Kaga ya halak. Wallahi al'azimi ita ce. Kaga.
To ɗauka kar ta yanke mana.
Hello? Hubbi na. To ya aka yi? Au, hakkin ƙarasa? A to gani nan, gani nan yanzu zan to wallahi. Ai ba zan baki ki jira ba, gani nan.
To kuma tafiya za ka yi kamar?
A kai ina ga ma wannan zazzafa ce wallahi al'azimi wata. Kai kana wani zance na shirme. Kai idan ka ga yarinya ina ga ma ba ta wasa ba ce. Kai kana shirme. Billahi al'azimi ka ganta da kai. Ni na wuce.
Ka tafi kenan. Kai. Gaskiya mutuwar zuciya baya da daɗi a rayuwa. Ta yaya zan bari zuciya ta ta mutu ne?
Ko wani rayuwar ne wannan? Ban Shehu! Baka jina na tawon ka buɗe mana! Baka jina magana ne! Ban Shehu!
Kai iri, iri, ba na son irin wannan. Ka san halin da yake ciki? Eh? Ka bari in shiga in mar magana. In na fito ya buɗe sai ka shiga da motar. Amma baka san uzurinsa ba, ka zo kana ta mai ihu. Ba na son irin wannan. Ka ji ko?
Gaskiya ne.
Ka daina irin wannan, ka ji ko?
Ya haƙuri nan ka daɗe.
Eh?
Ya haƙuri.
Lafiya ne ko?
Alhaji ban san ka zo ba wallahi. Yaushe ka zo?
Man Shehu, lafiya muka zo ana ta wani ana ta wani baka buɗe ba, kuma na ga ka haɗa kai da gwiwa ka yi tagumi. Lafiya dai?
Subhanallah. Alhaji wallahi ba da san raina ban tashi na buɗe ƙofar nan ba, ka yi haƙuri Alhaji.
Babu damuwa, wannan babu damuwa, amma yanzu ni damuwa ta me matsalarka? Ka zauna kana tunanin kai kaɗai, ana ta wani Man Shehu, lafiya dai ko?
Alhaji ba komai dai.
Yanzu Malam Shehu ni za ka kalla a yanayin da na same ka, ka ce wai lafiya kalau babu komai?
A'a Alhaji, ai mu da kai ba komai sai godiya, babu abin da ka rage mana Alhaji.
To ni roƙon da nake ma, zaman amana muke da kai. Don Allah in kana da wata damuwa ka gaya ma, in wacce zan yi taimako ne akai sai in yi Man Shehu. Amma in same ka annan yana yanzu da a ce ba ni na zo ban wani abokin na ne zo ya ganka wannan cikin yanayin, ai zai ce ba ma zaman lafiya Man Shehu.
A'a Alhaji.
To me matsalar ka, ka gaya min mana.
To Alhaji in dai ina da wata matsala ba ta wuce guda ɗaya ba.
Na.
Ina yaro na wani can ƙauye da nake ma bayani.
Eh.
To tun bayan rasuwar mahaifiyarsa shine duk lokacin da na tuna shi, na tuna halin da yake ciki.
Eh.
To sai yanzu na shiga wani irin yanayi na rayuwa. Kaji abin da yake damuna.
Wannan gaskiya ne. To yanzu abin da za yi, in dai matsalar ɗanka ce, ai matsalar ɗana ne, ɗanka ɗana ne, kuma shine zan ta roƙonka ka gaya min me matsalar ka, ka ƙi gaya min. Wannan ai ba matsala ba ce. Man Shehu, wannan ai ba matsala ba ce. Eh, abin da za a yi, zan baka kuɗi ka je ƙauyen ka taho da shi. Zan ma baka kuɗin da zaka hidima a garin, amma wannan ba matsala ba ce. To irin wannan Man Shehu, ai sai ka sa kanka a ciwon zuciya, ga shekaru sun ja, ai ba wani abu ba ne.
A'a ba komai da ba dai wannan dai iya matsala kuma ka kautar da ita Alhaji.
To me laifin, menene laifin dan ɗanka ya zo da ƙauye ya zauna a gidana? Ai ni ma ɗana ne. A ni ban ji daɗin wannan ba.
Da Allah ka daina, ba na so ka dinga tunani.
To shi kenan Alhaji.
Eh, wannan zan baka kuɗin ko da zuwa goben Allah su yarda akwai bakar da za a turo sai ya riƙe ma aikin.
Na gode Alhaji. To.
Kai kuma ka je can ka dan huta kawai sai ka zo da shi.
To na gode. To Alhaji.
Eh, babu damuwa. Shine dai matsalar.
Eh, shi ne.
To ba damuwa.
To madalla.
Bari in shiga da ciki. Za ka buɗe wa Idi abin nan gyar sai ya shigo da motar.
To. To shi kenan Alhaji.
Eh.
An gode Alhaji. Ya Alhaji kai kai kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma Alhaji, sanda zuwa.
Yawwa.
Ashe kana tafe.
Wallahi na hanya.
Sanda zuwa Alhaji, zauna.
To madalla.
Sanda dawowa.
Ya Allah.
Sannu sannu.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, ya gida, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah hajiya.
Ya hanya.
A Allah mun gode hanya.
Alhaji an sha Dubai. Alhaji mutanen Dubai.
Wai ina yaran nan ni mun na ji shiru gidan.
Suna ciki wallahi.
Okay, Allah sa.
Mero?
Ke kina magana shashar.
Yawwa ka
Wa alaikum salam. Yawwa, lafiya Mero?
Alhaji sanda da.
Ya gida?
ga Firaina.
Lafiya lau. Ya ayyuka? To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Allah dai ya rufe asiri.
Amin amin.
Ya ƙoƙari, ya hanya. Alhaji an sha hanya.
Wallahi dai abin da ya sai dai addu'a, alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhaji ka sha Dubai, kai tafiyar ka shiru, yau ne gobe ne yau ne shiru. Kaga inda ka zama?
Na zama me?
A haba Alhaji, ka yi shar da kai. Wannan dai Dubai din wallahi ta karɓe ka. Ka koma ɗan saurayi da kai.
To ai ni dai yanzu kawai dai ƙoran baki ne. Ni zan ce kin yi shar ko ni ne shar?
To Alhaji ni da nake Najeriya ina fama da yara a cikin gida.
Gaskiya ne.
To ka gani?
To alhamdulillah Allah ya kawo ni lafiya. To ina ganin abin da ya kamata mu yanzu ya kamata in je in samu in je in yi wanka in kwanta in dan huta.
A'a Alhaji, in kai wanka dai gashi ne yanzu zan yi arrangement ɗin abinci, ka fito dai ka ci abinci tukunna sannan sai ka huta ko?
To babu damuwa. To babu damuwa.
To Allah rufe asiri.
Kin san me?
A sai ka fito.
Wallahi gani nake kamar yau aka kawo ki, kin yi shar da ke.
Dai sai ka yi tsokana, je ka dai na zo in same ka.
To ba damuwa. Allah da gaske nake.
Sannan Allah ya huta gajiya.
Amin.
Zan zo in same ka yanzu, zan yi arrangement ɗin abincin.
To ba damuwa. To ba matsala.
Sanda zuwa.
Alhamdulillah.
Kai Alhaji an sha hanya.
Eh za ki.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Kafiri diya da aka yi laya zana yi mana.
Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Ha! Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani.
Gaishe ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina ni fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar Faɗawa na cikin wannan hali fa Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira da fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Ayyo Allah na shiga uku na lalace. Wayo.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkaf.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wudaran banza, mai wudaran wuri. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Duniyar Ɗan Auta TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jama'a, assalamu alaikum, ga wata dama da kuma sanarwa ta musamman ga ku masu masu biyar mu a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV.
Take nake ban ruwan nan.
Gobara ce in ta kama a gidan.
A Duniyar Ɗan Auta TV ne kadai za mu riƙa kawo muku wannan sabon shirye-shirye.
Lafiya? Me ya faru? Wai lafiya malam?
Ta kashe ni.
Me ta maka?
Ko? Ruwan zafi yana
Wa? Ai na san da
Ɗan Auta Comedy Collections. Ina masoya Ɗan Auta, sai ku yi dafifi ku yo dandazo domin ga wata dama ta musamman wanda aka ware domin ku masoyan Ɗan Auta.
Waye wannan?
Aljani. Aljani ne.
Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku samu sababbin collection na comedy, wato wasannin barkwanci na ban dariya.
Wannan kama ne ka je ka tafi. Zo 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 zo. Sai ki sa nan.
Me zan siya a ₦50 ya tuwo da miya mai gida?
Caje ni. A sai ki caje ni, in kin ga kuɗin da na hana ki sai ki ɗiba.
Ai wannan can ƙasa zaka bas, in ka gama da nan sai a ɗiba sai a je a lissafi a can.
Habu? Ke, idan za ki kama gaban ki, ki kama gaban ki.
Har ki wace ce har za ki shiga tsakanin da shi?
Me kike ci?
Sai da na gaya miki, sai da na gaya miki, jama'a ku taimaka ku garuwa.
Fina-finansa irin na baya na yanzu har da ma wanda ake damawa da shi kamar su Direban Ɗan Sahu, Auren Yaro.
Ce yau za a saka tala a wata.
Tsakani da
Asiri yau ya tono. Allah ya tona muku asiri.
Wallahi kana so sawa, kana so sawa ta zube, kana so.
Ɗan Auta Kwarto, Rashin Sani, Kowa ya Maka Kankara, Matar Wada, Maganin Ka Kenan. Ho ho ho, don haka masoya Ɗan Auta sai ku yi dafi ku yi dandazo.
Ina faɗa mai ni matar aure ce, yana gaya min wani "I love you, I miss you."
Malam, kake neman kunna mashin ne baka ban canji na ba?
Ban ba ka zan cinye ma canjin ka ne.
To na gane ta kaina baka ci banza ba wallahi.
Kana mun bai da wayan wai.
Malam.
Waya ci tuwo.
Kawai ka tsaya.
In ba hina su da kai ba shege nake duka na rantsi. Billahi lazi ko min waye can mun wannan na rantsi da Allah sai na kusa kashi ka.
Lalla gafara can. Ni in baki ₦9,000 ba shinkafa zan siyo ba. Ba taliya zan siyo ba, ba makaroni ba, ba mai ba, ba magi ba. In ɗau ₦9,000 san kyalkyal in baki ko da za ku yi anko na ƴan uwanku. Amarya, taɓa ce in baki 3,000. Ƙarin nan ma da na yau naku saboda Asaba ne.
Wani ka tara wai sai ka ce wasu shafaffu da mai, wai kana ta wani bamu umarni a kasu, to sai dai ita ta bani, amma ba zan bi ba.
Karki musu rashin kunya.
A ni zan bi, ai ni zaman aure nake zan bi.
Kuma ki ce zaman dadiro.
Ke yi min shiru.
Ai ban ce ba.
Igiya auren ki fa tana sarina cin ta fa.
To ai ni na zama karfan kafa, sai haƙuri.
Daga yanzu kun fara gane wace ce fitsararriya cikin ku.
Ka aje riɗa riɗan mata a gida, ashe mu ba mu sani ba.
A wahala ba. A wahala a haƙure ba.
Ba haƙuri yake da ke ba. Ba haƙuri yake da ke ba.
Wayo Allah na.
Ba.
Saki wannan shiri zai zo muku kai tsaye Duniyar Ɗan Auta TV, a nan ne kadai za ku ga sababbin shirinsa har ma da na baya. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi.
Sanan ba wai.
Namban waya kuma?
Rage ne biki san yanzu globalization sun canja tsari ba. Dole sai ka sa number wayar ka sannan a ga ina za a shiga, a shiga inda za a shiga a sa maka wannan waƙar ko fim ɗin.
Oh, yanzu na fahimta. Ai sai kai mun bayani dalla dalla.
Mahaifina hamshakin mai kuɗi ne. Yana aiki da kamfanin Tata Mai. Na fito ne ba don komai ba, kawai sai dai in samu true love. Kuma da na ganka na ji daɗi sosai. Tun da na ganka na ji ina son ka.
To naira 70 muka riƙe kuma shi kenan sai ki ɗauko naira 1000 ki bani dan tsabake mai da ni wani ban san abin da nake yi ba.
Ban gane ba.
Kawai na cinye.
Allah ya isa.
To Allah ya sakin yi akan 1000.
Zai tafiya da sassafe zai cika wandonsa da iska. Kai kuma kaga sai ka zo ka baje kolinka.
Okay, ina. Ha ba a ina. Wallahi ba zan habba zan shiga wannan kwata ba. Wannan mugun wankan kwata nan malama fito da Allah gafara karasa a ƙasa.
To ai ba haka muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Muka yi da kai ba.
Sai mun yi.
Wanda zai ƙani nan wajen naira 50 nake ba shi.
Dalla gafara can da Allah ba Allah, dalla gafara can da Allah.
Wannan matarka ce ko?
Eh, kware kwa.
To tana ƙarar ka. Akan in ka fita tun da daddare ba za ka dawo gida ba sai da safe. Kai a taƙaice ma ta ce ba ta yi da kai ba ma barawo ne kai.
Eh, abinda ta faɗa gaskiya ne.
Haba dan Allah dan Annabi. To, no.
Aike ni. Ba fa ya ka riƙe ni ba, ba fa ya ka riƙe ni ba. Kaga da abin da suke so ka kawo musu.
Duniyar Ɗan Auta TV, sai ku subscribing ku danna ƙararrawa. Wannan shirye-shirye zai so zuwar muku ne shekarar 2021 da za mu shiga. 1 ga watan January, 3 ga watan January, 9 ga watan January da ma dai sauransu. Misalin ƙarfe 8 na dare. Duniyar Ɗan Auta TV, ku yi subscribing ku danna ƙararrawa. Tashar mu taku ce.
Ga baki, ga gida wallahi ga gida.
Ba ƙoshi ba wallahi ba. Kana hauka ne? Ajiye abincin nan na ce.
Ka ji ƙarfin hali.
Kai ne? Kai ne?
Ba ki gaya musu ba? Wallahi ni ne Alhaji.
Kai ne.
Ita ai rayuwa haƙuri ake komai. Kuma idan rai ya ɓaci hankali sai a shiga satin, sai a yi satin ɗin.
Duniyar Ɗan Auta TV.